Wannan na daga cikin addu'o'i da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam yake yi lokacin kwanciya. Wasu addu'o'in idan muka duba suna karantar da mu ladabin bacci. Na biyu, bayan ladabin, suna kuma karantar da mu falalansu a cikinsu. Wasu daga cikin addu'o'in na kan tsaya na ce hadithi ya ce falalan kaza. To akwai kuma addu'o'in da a cikin nasu falalan nasu yake ciki. Wannan da muka karanta yanzu muka fassara da wanda muka karanta na daga cikinsu. Shi da in ka duba kalmomin za ka ga falalan karanta suna cikinsu. Mafhum? Tayyib. Wannan hadisi riwaya ne na sahabi Abdullahi bin Umar, kuma hadisi ne na Imamu Muslim, ya kawo shi a hadisi na 2712. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ke cewa: Allahumma, ya Allah, innaka khalaqta nafsi, ya Allah, kai ne ka halicci raina, ruhi na kai ka halicce shi, wa anta tawaffaha, kuma kai ne mai ɗaukar ruhi ɗin, musamman ɗauka a lokaci biyu, kana ɗaukar ruhi na a lokacin bacci, kuma kana ɗaukar ruhi na a lokacin rasuwata. Laka mamatuha wa mahyaha, ya Allah, kai ka mallaki rasuwar ran da kuma rayuwarta. Rayuwar da rasuwar duka a hannun Allah ne. Wannan na da munasaba da ayoyi da dama da muke karantawa a baya. In ahyaitaha, in hal Allah ta'ala ka rayar da raina, fahfazha, ina roƙonka ka kiyaye mun ran, kada ka bar raina ta zama 'yar duniya, kada ka bata ta zama shaidaniyar rai. Allah, kada ka bata ta zama kafura ko munafukan rai. Allah, kada ka bata ta zama rai mai butulci. Allah ta'ala, ka kiyaye mu ita ta zama rai mai godiya, rai mai aminci, rai mai imani, rai wacce take mu'mina, baiwar Allah ta ƙwarai. Shine fahafazha. Allah, ina roƙonka ya zama raina na ƙarƙashin kariyarka, kada ta lalace. Mafhum? Tayyib. Wa in amattaha, idan kuma ka ɗauki rayuwar ran, ya Allah, faghfir laha, Allah ta'ala ka gafarta mata. In ka ɗauki rayuwar ran, Allah ka gafarta mata. Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, as'aluka, ina roƙonka, al'afiyata, ina roƙonka afuwa, ya Allah. Kaga wannan addu'a ita falalanta na cikinta, shine ka roƙi Allah ta'ala da cewa idan ya ɗauki ran to yayi tausayi zuwa gare ta, yayi jinƙai zuwa gare ta. In kwa ya riƙe, in kuwa ya dawo maka da ita, to kada ya bar ta lalace, ya zama tana ƙarƙashin kulawarsa ne subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan addu'a na da matuƙar falala na mu dage mu riƙa karantawa. Saboda me? Saboda in Allah ya jarraba ajalinmu ya yi, lokacin da aka ba mu aron lokaci ya ƙare, to za mu tafi a cikin Allah yana mai yarda da ran namu. Idan kuma zai dawo da ran, to insha Allah ta'ala zai kula da wannan ran, ba za ta lalace ba. Mafhum?